Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Direba na, kashi na 5. Bayan wasu mintuna, tana kwance a kan gadonta tana baccin wahala, rabin jikinta a kan cinyar Mami yake. Haka hannunta ma Mami ta riƙe shi gam. Abba na zaune a gefen su yana kallon ta, ransa duk a ɓace, shi dai Allah ya jarabce shi da ‘ya mai taurin kai. Gyaran murya yayi ya kalli Mami ya ce, wace irin yarinya ce Allah ya bani wadda take taurin kai? Janan ta san ba zan aurar da ita ba a yanzu. To a kan me za ta bi ta damu kanta? Sannan sanin kanta ne ba ta dace da irin mazan nan ba. Cike da mamaki Mami take kallon sa, ya ci gaba da faɗin, ko zan yi wa Janan aure, ai ba zan taɓa aura mata wanda baya da albashin da zai riƙe kanshi bare iyalinsa ba. Kamar ya? Me kake nufi? Janan baiwa ce wadda Allah ya yi maka, don haka ka gane illar abin da kake, ka kasa ganewa. Mutum ba shi yake yi wa kansa arziki ba, don haka a wannan karon zan jajirce a matsayina na uwa don ganin na aura Janan zaɓinta, tunda ba shi da wani gurɓataccen hali. Wallahi baki isa ba, ni nake da iko na zaɓa musu mijin da ya dace da su, kuma ba zan taɓa aura wa Janan wannan yaron Aliyu ba, kamar yadda ban aura mata Salman ba. Idan har da ranmu kuwa kai ne maɗaurin auren Janan da Aliyu, ba ta da uba da ya wuce kai. Sannan a wannan karon dole ka bar ta ta auri Aliyu, don ba za ka saka rayuwar ‘ya'yana ta salwanta ba. Gashi kana so ka sabauta Fauziya, duk ba kai ne silar komai ba. Ta ƙarasa maganar cikin faɗa. Ok, ga fili ga mai doki, ki sa in aura mata Aliyu, mutumin da ya yi yunƙurin lalata ‘yar uwarta. In har da ranka za ka ga aurensu, kuma kai ne waliyinta. Sannan ka daina alaƙanta yaron nan da abin da bai aikata ba, don Fauziya ta faɗi gaskiyar komai. Haka Abba da Mami suka yi baram-baram. Fahad da ya dawo haka ya yi ta bin kowa yana ba shi haƙuri, amma abin ya ci tura. Haka ya haƙura ya zuba wa sarautar Allah ido. Gidansu da ya kasance kullum da nishaɗi, yau ga shi shiru tamkar an yi rasuwa. Yana ta aikin yi wa ɗakinsa fenti da sauran 'yan gyare-gyare. Nura da Nazifi wanda suka kasance aminansa suna aikin zagaye ɓangaren nashi da jar ƙasa. Ummi ce ta ƙaraso gurin ta ce, yaya, ka zo in ji Umma. Hannu ya saka ya yarfe zufar goshinsa sannan ya ce, ki ce ina zuwa. Tafiya ta yi, shi ma ya ɗebi ruwa ya wanke hannunsa sannan ya ƙarasa gurin Umma. Umma gani, yana faɗa yana ƙoƙarin zama. Sannu da aiki Aliyu. Yauwa Umma. Shiru ta ɗan yi kafin ta ce, Aliyu, kun gama magana da yarinyar? Eh Umma, amma jiya na kira ta don jin yadda suka yi da mahaifinta, na ji wayarta a kashe. Na san ƙila ta samu matsala ne daga shi. Daman na san hakan za ta faru. Kana ganin babu matsala? Da yardar Allah Umma. To Allah ya ida nufi. Amin Umma, ina son a haɗa komai kafin a zo biki. Ina so na haɗa mata lefe ma. Lefe kuma? Umma ta faɗa tana masa kallon mara hankali. Kallon mara hankali. Ina son in haɗa akwati guda in kai mata a matsayin lefe. Ina son mahaifinta ya fara ganin ɓacin rai tun kafin bikin. Zan saka ƙananun atamfofi guda huɗu, man shafawa ɗaya, makilin da brush, sai ribbon biyu, hijab da mayafi ɗaya, sai takalmi roba da sarƙa ɗan kunne ɗaya. Shi kenan fa. To ba damuwa, Allah ya taimaka. Ta faɗa don ranta bai so hakan ba. Tana zaune a kan gadonta, idonta na kallon silin yayin da hawaye ke bin kuncinta. Mami ce turo ƙofar ta shigo cikin sallama. A hankali ta amsa mata sallamar, idonta ya koma kan Mami. Ƙarasowa kusa da ita ta yi, ta dafa ta. Janan, ba za ki bar kukan nan ba? Tun jiya ke abu ɗaya? Kamo hannun Mami ta yi, ta riƙe, gwiwoyinta a ƙasa, tana kuka take faɗin, Mami, ki taimake ni, ban san ya zan yi ba wallahi. Mami, tausayin talaka da yadda mutane ke wulaƙanta su ya sa na fara son Aliyu. Ban taɓa tunanin zan so shi ba har haka da yawa. Don Allah ki taya ni addu'a Mami, ina ganin tamkar na haukace. Rungume ta yi tana rarrashinta tare da alƙawarin yau za a ba ta damar ta ce wa Aliyu ya turo magabatanta. Ɗago kai ta yi ta kalle ta ta ce, "Mami, ta yaya? Abba ba zai taɓa yarda ba." Abba shi ma ai yana da manya ko? Na sanar wa su Alhaji Babba, kuma yanzu haka ya kira shi ya ce ya je yana son ganinsa. A wannan karon ba zan bari rayuwarki ta shiga haɗari ba. Hannu ta sa tana goge mata hawaye tana faɗin, "Tashi mu je falo." Ita dai jikinta a sanyaye yake, haka Mami ta kama hannunta suka fita. Suna zaune Mami ta kunna TV suna kallo saboda ya ɗebe mata kewa ta saki jikinta. Bayan awa 2, Janan na kicin tana haɗa musu fruit salad, ta ji ƙarar motocin su Abba, da alama ya dawo. Ƙirjinta sai bugawa yake. Dauriya ce ta saka kawai ta ci gaba da abin da take. Kamar daga sama ta ji muryar Abba yana faɗin, "Ina Janan ɗin?" Da sauri ta ajiye wuƙar hannunta ta koma falon a tsorace. "Kin zaɓi ɗa namiji akan ni mahaifinki ko? Kin zaɓi aure akan karatunki ko? To ga Aliyu nan zan aura miki shi." "A'a, dakata Alhaji, kar ka mata baki mana. Idan har baka sanya alkhairi ba, to ka ja bakinka kai shiru kawai. Kin kai ni ƙara gurin Alhaji Babba, kin sa an min dole akan abin da ban yi niyya ba, to wallahi duk sai kun fuskanci hukunci daga gurina." Da sauri ya haye sama shi da guard nashi guda biyu. Hawaye ne ya fara sauka daga fuskar Janan. Ta kalli Mami ta ce, "Mami, kawai na haƙura." "A'a Janan, ki ƙyale sa, zai sauko." Suna nan zaune a falo ya fito. Da sauri Janan ta sauka kanta ƙasa don wani mugun tsoro ne ya ziyarce ta. Zama ya kan kujera da ke gefenta. Ta yi saurin sulalewa ƙasa ta zauna. "Ki ce masa ya turo iyayen shi gobe, ke kuma ki shirya, wani satin zan ɗaura aurenki da shi, kuma za ki bar min gida a ranar da aka ɗaura aurenki. Sannan na janye hannuna daga komai naki, mijinki ne ke da iko da ke. Idan ya ga dama ki ci gaba da karatu, idan bai ga dama ba kanki. Idan ya ga dama ku zauna a daji ma ba gidan ƙasa ba. Wannan ba damuwata ba ce. Abu ɗaya zan sake nanata maki, duk abin da ya biyo baya kar ki neme ni, matuƙar ba za ki canza ra'ayi ba." Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi, hawaye gaba ɗaya ya wanke fuskarta. Kafin ta yi magana Mami ta yi saurin faɗin, "Sai kuma aka yi sa'a mamanta 'yar kasuwa ce kuma tana da arziki daidai gwargwado, don haka zan ba su gidana da na gama ginawa su zauna. Daman na yi shi ne ina so in ba wa Fahad shi kyauta, amma na bar wa mijin Janan halak malak. Ni dai fata na ka ɗaura aurensu, amma ban ce ka ba da komai ba. Zan zamto uwa da uba a gare ta, zan share mata hawayenta, kuma duk abin da ya taso zan yi mata shi." "Da kin kyauta," ya faɗa tare da tashi ya koma sama. Janan ta matso ta rungume Mami ta ci gaba da kuka. "Kar ki damu, ki share hawayenki, ki kira Aliyu ki faɗa masa ya turo iyayen shi gobe, sannan ni zan bashi jari ya fara sana'a mai kyau wacce za ta riƙe ku, kuma zan bashi takardun gidan ya yi signing na bashi ku zauna ku rayu a ciki. Ko babu komai Aliyu ya ceci rayuwar Fauziya, dan da yanzu ta shiga gurɓatacciyar rayuwa." "Mami, Allah ya biya ki da gidan aljanna," ta faɗa tana goge hawaye. Cike da murna ya zo ya sanarwa da Umma yadda suka yi da Janan. Farin ciki ya rufe ta sosai har da goge ƙwalla. Lallai ta yarda Allah majiƙan bawa ne. Ka je ƙauyen ka sanar wa su Baffa Idi da Baffa Mu'azu, sai su shirya su je gobe, a haɗa har da sadakinta. To Umma. Yanzu za ka je fa? Kar lokaci ya ƙure. Na kamar kana shirin fita wani wajen. Eh, dama zan je gidan su Zuhra, an ce baffanta yana nema na. So daga can sai na wuce ƙauyen su Baffa Idin. A'a, bana son a yi sanya. Ka dai fara zuwa ƙauyen tunda su Malam Zakar muna tare, idan ka dawo sai ka je. To Umma. Haka kuwa aka yi. Sai da ya je ƙauyen ya sanar masu komai, sannan ya ba da 11,000 a matsayin sadakinta don baya da ko sisi. Yana dawowa ya sauka a gidan su Zora. Ya ci sa'a kuwa Malam Idin yana zaure da samari biyu yana musu ɗorin karatu. Ya gaida shi, ya samu gefe ya zauna. Malam ya bawa samarin umarnin su ɗan bashi guri ya gana da shi Aliyu. Tashi suka yi cikin girmamawa suka yi wa Malam sallama suka fita. Aliyu, bismillah. Tashi ya dawo kusa da Malam. To daman magana ce nake ji jita-jite cewar za ka yi aure cikin watan nan. Shine nake son na ji gaskiyar lamarin. Haka ne Malam, amma ya isa haka Aliyu. Malam ya tari numfashinsa tare da faɗin, kar ka ce komai, ai shi aure nufi ne na Ubangiji.
Fata na dai Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin malam, ya faɗa jikin shi a sanye. Ka je, ba komai, zan sake neman ka. Babu ƙwarin gwiwa haka ya koma gida. Umma da ta ga yanayinsa ta tsorata sosai, tunaninta ko wata matsalar ce. Sai da ya bata labari sannan hankalinta ya kwanta, ta kuma tausashe shi akan in dai tana raye sai ya auri Zuhra. Da dare haka ya shirya ya nufi gidan su Zuhra. Ko da ya aika ta zo ma bata sauya a yadda ya saba ganin ta ba da kuma yadda suka saba hirarsu. Hakan ya sa hankalin shi ya kwanta sosai. Tana kwance a kan gado tana ta juyi, tunani babu wanda bata yi. Raihan ce ta turo ƙofar ta shigo. Cap, lallai yarinyar nan a kwance kike ma. Raihan, da Allah ki tashi, me ya hana ki shiga school? Wallahi test zamu yi ƙarfe 2. Kin san yanzu ma muka gama lecture, Barrister Sunusi ya ce mu yago paper mu rubuta test. Na samu na miki, amma kin san ta statistic dole ki zo ki yi dan kin fi ni iya calculation. Raihan, anya ko zan iya nutsuwa in yi? Saboda me? Saboda ina cikin cakwakiya. Ko kin san wani satin biki na? Dalla malama, bana son wasa. Wallahi da gaske nake. Labarin yadda suka yi da Abba da Mami ta faɗa mata, sannan ta ƙara da cewa, a tsorace nake Raihan, gani na nake tamkar mahaukaciya saboda Aliyu na rufe ido. Na kasa janyewa Abba, fushi yake da ni. Raihan ta dafa ta ce, ki daure ki haƙura tunda kin ga Abba baya so. Janan, ni kaina wallahi bana son tarayyarki da Aliyu. Me yasa? Ta faɗa cike da mamaki. Wallahi kawai zuciyata bata kwanta da shi ba. Ina son shi Raihan, dan Allah ki so abin da nake so. Wallahi ba zan iya rabuwa da Aliyu ba. Ban san wane so nake masa ba, amma a cikin jini na nake jin son Aliyu. Ajiyar zuciya ta ce, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ina yaya Fauza ne? Shiru ta ɗan yi sannan ce, ta je Abuja gidan kawu. A'a, amma ai ba hutu suka yi ba. Eh, an tura ta research shine ta zauna a can, amma ta ce min za ta dawo upper week. Ok, Allah ya kai mu. Shirya mu tafi school. A gurguje shirya suka fita. Sai da ta biya ta ɓangaren Mami ta yi mata sallama sannan suka wuce, driver ya kai su. Bayan sun fito daga test ne Raihan take ba wa Lubna labari lokacin suna tafiya za su je department su yi submitting wani file na Lubna. Dariya sosai Lubna take tana faɗin, ita fa wannan ƙawar tawa so take ta riga ni yin aure. Ita a dole sai ta yi gasa da ni. Gashi ta ƙwace min kyakkyawan saurayina. Janan ta ɗan doke ta ta baya ta ce, to shikenan, na fasa auren shi. Kin ga sai mu auri bestie mu biyu. Cap, wallahi ban yarda ba, kowa ta riƙe nata, ta faɗa tana yarfa hannu, fuskar ta ɗauke da annashuwa. Ita dai Raihan sam ba ta so, dan gani take yi Janan bata dace da Aliyu ba, ta fi dacewa da gidan hutu. Yadda take haka kamar a hure ta, ta san ba za ta iya jurar wahala ba. Kun ji wayata na ta ringing, ban ma sani ba muna ta surutu, Janan ta faɗa tana buɗe jaka za ta lalubo. Suna tafiya wayar na ta ringing, ga jakar duk ta baza kayan makeup, tana ta lalube. Sun zo dab da shiga kawai ta ji ta yi karo da mutum. Da sauri ta ɗago kai suka haɗa ido. A karo na biyu kenan, ya faɗa a zuciyar shi, sannan ya sake kallon ta ya ce, ke baki da hankali ne? Karo na biyu kenan kina buge ni? Dan Allah ka yi haƙuri Yarima, Raihan ta faɗa. Ya kalli Raihan ya ce, ke ce bakinta? Ita ba za ta iya bada haƙuri ba? Amma duk ɗaya ne, ka yi haƙuri mana, Lubna ta sake faɗa. Wallahi sai ta bani haƙuri da kanta. Kallon shi kawai Janan take cike da mamaki. Shi ɗan gidan uban waye da za ta bashi haƙuri bayan a wancan karon haƙurin nata bai yi tasiri ba? Ji ta yi abin da ya faru ya dawo mata sabo. Ba zan ba da haƙuri ba. Shi ɗan gidan waye? Wallahi bai isa ba na bashi haƙuri. Idan yana taƙamar shi ɗan wani ne, ni ma haka. Kawai bana son fitina. Shi yasa a wancan karon ma ban ɗauki mataki a kansa ba. Raihan ta yi saurin rufe mata baki cike da tsoron abin da zai biyo baya. Matsowa ya dab da ita ya ce, kina son sani? Tsaki ta yi ta matsa tare da bin gefen shi za ta wuce. Ya fusgo hannunta ya dawo da ita. Yau za ki san waye babana. A'uzubillah, dalla malam sakarni, ta faɗa cikin tsawa. Dariya yayi ya sake faɗin, dole yau ki san babana. Ya fusge ta yana tafiya. Su Raihan suna ba shi haƙuri bai bi ta kansu ba. Ita kuwa sai fusgewa take, amma ya ƙi sakinta. Abin mamaki, duk mutanen da ke gurin aka rasa wanda zai dakatar da shi. Bayan motar shi ya buɗe ya watsa ta ya rufe, sannan ya shiga ya ja. Raihan ta dafe kai ta ce, mun shiga uku Lubna.
A ruɗe Lubna ta ce, "Bara na kira namban Mami na faɗa mata a sanarwa da Abba." A'a Lubna, hakan zai zama matsala, kin san dai su waye iyayen shi ma. Ki dai bari mu ga yadda Allah zai yi. Idan Mami ta kira ko ke, sai mu ce ba mu gama lecture ba ne, idan dare ya yi mu ce mun san ta tafi gida amma ba mu san inda ta tsaya ba. Kar mu ja kanmu da iyayenmu tashin hankali. Janan ƙawarmu ce, amma kin san matsayin ba ɗaya ba ne. To Allah ya tsare ki daga sharrinsa. Amin. A ɓangaren su Janan kuwa sai ƙoƙarin buɗe ƙofa take ta kasa. Cikin zafin rai ce, "Ina za ka kai ni?" Zan kai ki ga waye ubana. Wallahi zan yi ihu in fasa glass in tara maka jama'a idan baka tsaya na fita ba. Dariya sosai yayi har da buga sitiyari, ya kalle ta ya ce, "Kin ga sai in ce mahaukaciya na ɗauko." Ganin dai da gaske yake sai ta fara masa magiya tana roƙon ya ƙyale ta. Bai sake ce mata komai ba har suka isa wata unguwa. Haka wajen gari ne dan ba gidaje sosai. Abin ya bata tsoro sosai lokacin da suka isa ƙofar wani katafaren gate. Horn yayi aka yi sauri aka buɗe gate ɗin. Masu gadi biyu ne. Nan da nan bakin gate ɗin bata ga alamar mutane ba bayan su biyun. Akwai tazara sosai tsakanin gate ɗin da manya-manyan ginin na gidan har part uku, duka bene ne. Fitowa ya buɗe ƙofa, tana shirin fitowa ta ji ya sake fisgo ta ya nufi ɗaya daga cikin part ɗin. Remote ya danna ƙofar ta buɗe, ya ja ta suka shiga, ƙofar ta maida kanta ta rufe. A katafaren falon wanda ya matuƙar bata tsoro ya hankaɗa ta ƙasa, ya sunkuya tare da riƙe haɓarta. "Kina son sanin waye ubana ko? Don Allah kar ka cutar da ni, ka ji tsoron Allah." Murmushi yayi wanda har suka bayyana haƙoransa. Tashi yayi tare da faɗin, "Yanzu kika san Allah?" Jikin wani ɗan glass ya nufa ya buɗe ya ɗauko wani shisha. Gabanta ya sake faɗuwa, zuciyarta ta tsinke lokacin ta ga ya janyo center table ya ajiye ta a kai yana zuƙa yana furzar da hayaƙin. "Ko za ki sha?" Ya faɗa yana tura mata. Girgiza kai kawai take, lokaci guda hawaye na zuba a idonta. Sai da ya sha ta ishe shi sannan ya tashi ya kalle ta ya ce, "Ki gama kukanki, ki goge hawayen, ki shafa hoda, ki gyara lipstick ɗin kan lips ɗinki. Sannan uban nawa ya zo ki gan shi ko?" "Don Allah ka yi haƙuri, kar ka ruguza rayuwata." Dariya ya sake yi sannan ya ɗauki jakarta ya fiddo wayarta ya danna switch. "Ah, kin ga miss calls? Bara na kashe kar a dame mu." Ya kashe wayar ya zura a pocket ɗin shi. Ganin ya yi hanyar fita ya sa ta rusa uban ihu. Da sauri ya juyo ya ce, "Za ki lalata muryarki fa, don wallahi babu wanda yake jin ki daga Allah sai ni. In za ki shekara kina kuka da ihu babu wanda zai sani idan ba ya shigo ba. Don haka ki sassauta wa ranki kar ubana ya zo ya ji muryarki a dashe. Ki ɗan goga lipstick ɗin don babu alamar kin shafa, duk kin goge shi da hawayenki." Da sauri ya fita, ta taso da gudu za ta bi shi, ƙofar ta rufe. Zubewa ta yi a gurin ta ci gaba da kukan da babu mai jin ta. Sai da ta gama kukanta har ta gaji sannan ta duba agogo ta ga ƙarfe 3:45 na yamma. Da sauri ta miƙe tsaye tana goge guntun hawayenta, ga yunwa gashi ko azahar ba ta yi ba. Kallon ƙofofin falon ta yi daban-daban, ga wani ƙaton dining area a gefe, sai bene side biyu. To waye baban shi da har zai mallaki wannan kuɗin? Shin waye shi? Duk yanda aka yi shi ɗan gidan shugaban ƙasa ne. To amma ai na san 'ya'yan shugaban ƙasa, to ɗan waye? Gabanta ya yanke ya faɗi lokacin da wata zuciyar ke ce mata masu garkuwa da mutane ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo mami, ku cece ni. Wani sabon kuka ta rushe da shi lokaci guda ta nufi ƙofar da zuciyarta ta raya mata. Tana turawa ta ga wani falon ne amma bai kai wancan girma ba. Kallon falon kawai take tana jinjina irin dukiyar da aka kashe wajen ƙawata shi. Wasu ƙofofi ta sake gani, kai tsaye ta nufi wadda take facing ɗinta. Tana tura ƙofar ta tsaya cak. Yadda ta ga ƙayatuwar ɗakin, ko bedroom ɗin Mami da ya fi kowanne kyau a gidansu bai kai shi ba. Ba za ta iya fallasa kyawun ɗakin ba. A hankali take tafiya tana ƙara kallon ɗakin. Ƙofofi biyu ta sake gani a ciki, wanda ta tabbatar ɗaya daga ciki toilet ne. Tana tura side ɗin dama ta ga ɗan ƙaramin ɗaki, ga ƙur'ani guda uku a mazauninsu, sai sallaya guda ɗaya mai matuƙar kyau a shimfiɗe Kan lafiyayyen kafet, daga gefe kuma ɗan ƙaramin firij ne. Janyo ƙofar ta yi ta rufe, sannan ta nufi ta left hand side ɗinta. Tana turawa ta ga toilet ne makeke, shi kansa abin kallo ne. Haka ya zame mata kuma abin kallo, duk da tana cikin tashin hankali. Alwala dai ta nufi wancan ɗakin da ta ga sallaya, ta shiga ta yi sallah, sannan ta janyo Alƙur'ani ta fara karantawa tana kuka. Can ta duba agogo ta ga ƙarfe 5 har da minti 9. Na shiga uku, na san su Mami suna ta nema na. Me bawan Allah nan yake nufi da ni? Ko dai da gaske kawo ni ya yanka kamar yadda zuciyata ke faɗa? Tashi dai ta koma falon ta zauna, idanunta ya ƙanƙance, fuskarta ta yi jajir saboda kuka. Har ta gaji da kukan ta daina, kawai ta zuba wa sarautar Allah ido. Ganin duhu ya ɗan fara yi, ta ƙara tsorata, ta tashi tana ɗan zagaye, ga yunwa na neman halaka ta. Kamar daga sama ta ga haske ya bayyana a gidan. NEPA ce ko janareto? Oho. To, masu sauraron mu, ku dakace mu a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta dai, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.